حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ɗaga darajar bayinsa. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, abin yabo da godiya da kirari akan kowane harshe. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, abin bauta a kowane waje, a kowane bigire, a cikin sama da ƙasa. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ake nufi da buƙata a kowane zamani, yana roƙonsa subhanahu wa ta'ala wanda ike cikin sama da ƙasa don ya biya masa buƙatunsa. Godiya ta tabbata ga wannan babban sarki wanda ya halicci halitta, yake mallakar halittar, yake sarrafa halittar, in ya so ya batta a raye, in ya so ya halaka ta, in ya so ya azurta ta, in ya so ya tsiyata ta, in ya so ya inganta lafiyarta, in ya so izungure lafiyarta, subhanahu wa ta'ala. Godiya ta tabbata ga wanda zai wa kansa kirari lokacin da ya kashe na farko da na ƙarshe, ice: "Limanil mulkul yau, wane ne yake mulki yau bayan ni?" Subhanahu wa ta'ala. A gaya mar ma babu, babu wanda i isa, shi kadai zai ba wa kansa amsa subhanahu wa ta'ala, saboda ya ƙarar da duk wani rayayye. Babban sarki wanda mulkinsa ba shi da iyaka, godiya ta tabbata gare shi subhanahu wa ta'ala. Ko yaushe yana cikin sha'anin bayinsa, a azurta wane, a tsiyata wane, a bawa wane haihuwa, a kashe ɗan wane, a aurar da wane, a kashe auren wance. Haka Allah ike, huwa fi kulli yaumin huwa fi sha'an. Kowane yini yana cikin sha'anin bayinsa. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira, farin jakada Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karantar da 'yan adam abin da yake daidai, ya nusar da su abin da yake ba daidai ba, wanda Allah ya zaɓe shi, i turo shi da shiriya da addinin gaskiya, kuma ya wajabta a yi masa ɗa'a. Wannan annabi da ya zo ya ba wa mace haƙƙinta bayan da ana kashe ta, a binne ta a raye a cikin ƙasa, a turbuɗe ta da rayuwarta, ta mutu saboda ba a ganinta da ƙima, ana wulaƙanta ta, ana tozarta ta. Wannan ɗan aike na Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya nemo mata ‘yanci, ya mai da ita ɗan adam. Da ana cin gadonta ne, ice a daina cin gadonta, sai dai ma ita a bata gado, sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci su tabbata ga matan wannan farin jakada da zuriyarsa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mana da ɗan aike, bai bar mu haka sasakai kowa ya abin da ya ga dama ba. Ya turo mana da annabi, ya haɗo shi da shari'a wadda yake so a bauta masa a kanta, ya turo shi da littafi wanda shi ne wato ainihin roadmap na yanda ɗan wato ainihin duniya za ta rayu. Allah ice: "Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri", sannan sai muka ɗora ka akan wata shari'a ta wani addini, shine addinin musulunci. "Fattabi'ha", ka bi ta ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, "wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun", kar ka bi soye-soyen zukatan waɗanda suke ba su da ilimi, Allah ne yake da ilimi. Kar ka bi zuga wato ainihin tunanin ɗan adam wanda yake jahili ne, innahu kana zaluman jahula, wanda jahili ne, azzalimi ne. Kar ka ajiye wato ainihin maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ka bi ta ɗan adam saboda wato ainihin la ya'lam.
Bai sani ba. Shi isa Allah a nan ice: "Fattabi'ha wala tattabi' ahwa allazina la ya'lamun." Kar ka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba su da ilimi akan menene alkhairi a gare su, menene kuma sharri. Ka bi wato ainihin koyarwa da umarni na Allahn da ya halicci halitta, saboda shi ne yake da ilimin da ba shi da iyaka. Shi ya san abin da ya faru a baya, ya san abin da zai faru nan gaba, ya san abin da yake faruwa da abin da ba zai faru ba ma, da zai faru ya zai faru, Allah ne ya sani. Saboda haka ka bi shi, ya Muhammadu. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani cewa wannan annabi ya zo mana da littafi wanda yake bayanin alkhairi baki ɗayansa. Ya zo mana da littafi wanda yake bayani dalla-dalla na yadda ɗan adam ya kamata ya rayu. Bai bar komai ba sai da ya bayani filla-filla. Shi isa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Wa nazzalna alaikal kitaba", kuma mun saukan ma da littafi, ya Muhammadu, wanda yake tibyanan likulli shay, yana yin bayanin komai, ba a buƙatar ƙari. Shi yasa Allah ice: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", yau ne muka cika muku addininku, saboda an bashi littafin da yake tibyanan likulli shay, ai bayanan likulli shay, bayani ne na komai. Ba ma buƙatar wani wawa, ba ma buƙatar wani jahili daga wato ainihin ƙasashen Turai ko a cikin gida ya gaya mana za mu rayu bayan da Ƙur'ani a hannunmu. Li'annahu tibyanan likulli shay, saboda shi Ƙur'anin yana yin bayanin komai, ba na ma buƙatar wani abu a gurin wato ainihin wani. Allah ice: "Wa hudan", kuma shi Ƙur'ani ɗin shiriya ne, "wa rahmatan", kuma jin ƙai ne, "wa bushra lil muslimin",
kuma bishara ne ga waɗanda suka miƙa wuya ga Allah da manzon Allah, suka yi masa ɗa'a, suka rayu yanda Allah yake so. Ana musu bishara da sakamako mai kyau a ranar alƙiyama. Za ka gane Ƙur'ani shiriya ne, za ka gane Ƙur'ani rahama ne, da a ce yau za a ajiye constitution ɗin Najeriya, a ɗauko Ƙur'ani a yi mana mulkin wata ɗaya da shi, za ka gane Ƙur'ani rahama ne. Wata ɗaya kawai. Ahmad Deedat, Allah yi masa rahama, yake ce gaya wa duniyar Turawa gaba ɗaya, ice kun gwada komai, matsalar ku bata gyaru ba, ice da Allah ku ɗanɗana Ƙur'ani ma, ku gwada Ƙur'ani ku gani lokaci ƙanƙani, saboda hudan ne, wa rahmatan, kuma jin ƙai ne, wa bushra lil muslimin. Ya ku ƴan uwa masu girma, Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana ɗa'a da bin wannan manzo da ya turo mana, ya wajabta mana imani da abin da wannan annabi ya zo da shi, Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Qurashi, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu", abin da wannan ɗan aike namu ya zo muku da shi, ku yi riƙo da shi, "wa ma nahakum anhu fantahu", abin da ya hana ku kuma ku hannu.
Ba ka fa da buƙatar wani abu a matsayinka na musulmi a wani waje, ba ka da buƙata. Allah Maɗaukakin Sarki ya san akwai wanda za su fanɗare. Ice: "Wattaqullah", ku kiyaye Allah, "inna Allah shadidul iqab", Allah fa mai tsananin azaba ne, mai dankar waɗanda suka saba masa, subhanahu wa ta'ala. Ku biyo ni mu je cikin Sahihu Muslim, mu tsaya akan hadisin Jabir bin Abdullah, hadisin nan mai tsaho da yake mana bayanin kaifiya ta aikin hajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A aikin hajin manzon Allah, annabi ya yi huɗubobi daban-daban, wanda wannan huɗubobi da ya yi summary ne na da'awar musulunci baki ɗaya. A wannan hajin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam i tambayi mutanen duniya, ice: "Hal ballaghtu, na isar da saƙon da aka turo ni da shi, da aka ce wa ma alar rasuli illal balagul mubin, na isar?" Suka ce: "Ka isar, ya manzon Allah." Ya ce: "Allahumma shahad, Allah ka shaida na isar." Bayan ya yi summaryn da'awar, sai ya rufe
Ya yi ɗauraya da wata magana, ya ce wa qad taraktu fikum, na bari a cikinku, na bar muku. Wannan maganar kaɗai tana ƙara nuna ma Annabi fa mutuwa zai. A Hajjatul Wada gurare daban-daban sun ta ishara Annabi mutuwa zai. Bayan an gama hajin ma zai tafi, ya ce la'alli la alqakum ba'daha, wataƙila ba zan ƙara gamuwa da ku ba bayan yau, bayan wannan hajin ba zan kewayo wata shekarar zuwa Zulhijja lokacin hajji ba. Haka kuwa ya koma gida 'yan watanni ya bar duniya, saboda dama ba ɗan duniya ba ne, an turo shi ne da wani aiki, ya gama yin aikin a shekara 23, to kuma dole ya rubuta ritaya kuma ya submitting. Na jin an gane. Sai ya ritaya, sai ya tafi ilar rafiƙil a'ala. Kana so ka tafi? Ice na'am, ilar rafiƙil a'ala, ilar rafiƙil a'ala, ilar rafiƙil a'ala. Aisha ta ce hannunsa yana sama ya bar duniya, hannunsa ya faɗi ƙasa sharaf, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da yake tattara inasa inasa, to ya gaya mana, ya ce wa qad taraktu fikum, na bari muku malan tadillu ba'dahu, abin da ba za ku taɓa ɓata ba bayana, in tasamtum bihi, idan kuka yi riƙo da shi. Menene shi? Sai ce kitaballah, littafin Allah. A wasu ruwayoyi kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da kuma sunnata. A ruwayar da ta ce ma kitaballah kaɗai, to ya haɗar hadda sunnar Manzon Allah, saboda in ka je cikin littafin Allah za ka tarar da kuma wato ainihin shi littafin Allah yana gaya maka wanda ya yi wa manzon Allah ɗa'a, Allah ya yi wa ɗa'a. Sai ka ga shi littafin Allah yana gaya ma ka yi imani kuma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ne ƙarara Annabi ya yi bayani, ba za mu ɓata ba mun riƙe littafin Allah. In ka ga mun ɓata, mun yi taware, an yage, muna rigima da junanmu, mun rasa mafita a rayuwa, to mun bar littafin Allah ne, mun bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin kuwa abin da wannan farin jakada ya zo wa duniya da shi, Ƙur'anin Allah ya yi bayani wato ainihin dalla-dalla, littafin Allah da babu kuskure, babu tinja-tinja, babu e da a'a a cikinsa, ya yi bayani shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama. Allah ne ya ga dama. Duk abin da kaga ya faru sai da ya haura maratibul qadir guda huɗu, sai da Allah ya san abin zai faru, mataki na ɗaya. Sannan ya sa alƙalami ya rubuce abin zai faru, alkitaba, mataki na biyu. Sannan Allah ya ga dama abin ya faru, mataki na uku. Sannan Allah ya halicci abin, sai ka gan shi. To Allah ya ga dama ya bambanta mace da namiji. Allah ne ya ga dama. Da Allah ya ga dama sai yi mu iri ɗaya, komai kalan mu ɗaya, kuma a hakan a dinga haihuwa. Ka je ka tambayi 'yan science dangane da paramecium. Paramecium da mace da namiji kuma irinsu ɗaya. Ka je ka tambaye su dangane da su amoeba, a ido kam a shape da wani abu za ka iya bambance su, da akwai mace da namiji kuma duk irinsu ɗaya. Ko da sun ce ma ba mace da namiji, ƙarya suke yi. Allah ya ce komai mace da namiji muka halitta. Bishiyu akwai mace da namiji, amma haka a ido irinsu ɗaya. In Allah ya ga dama mu ma sai halicce mu titir irin mu ɗaya, amma sai Allah ya ga dama sai ya halicci mace daban, kalar halittarta da ɗabi'arta, ya halicci namiji daban, kalar halittarsa da ɗabi'arsa da irin zuciyarsa da irin ƙwaƙwalwarsa ba irin na waccan ba. Saboda me? Saboda kowa yana da aiki da yake so ya bashi. Socially ma, in banda jahilai ne Turawa, daƙiƙai ne 'yan bokon da ba su da ilimin addini, Mahaukata ne. A society kama za ka gane cewa bayan da za a yi ka ɗauko wani soja da yake front line a Sambisa, ka zo ka kawo shi ka ce ya koyar da 'yan nursery, za ka dawo ya karya wani, saboda suka ce we are trained to kill and destroy. Aikinsu kawai su kisa, su rusa guri. Ka ɗauko shi ka bashi yara ƙanana ka ce karantar da su. Ko za ka je ne ka ɗauko malamin firamare, ka je ka kai shi front line ana yaƙi, ka ce zai yi yaƙi a wajen, yanda ya saba yi wa yara sulhu su zo suna man rantsa-rantsa, haka zai riƙa rantsuwa: "Wallahi fa ni ban iya harkar nan ba, kana akai", saboda ba harkarsa ba ce. Ta ya za a yi kuma Allah ya halicci mata daban, ya halicci maza kalarsu daban, a ce sai an markaɗe sun zama abu ɗaya? Kowa akwai aikin da Allah yake so ya bashi, sai ya halicce shi gwargwadon ɗabi'arsa da aikinsa da wato ainihin ya dace da shi, subhanahu wa ta'ala. Allah ya gina mace da namiji a halittarsu yadda za ta dace da aikinsu a rayuwa. Allah kuwa ya yi ishara da cewa mace da namiji fa ba ɗaya ba ne. Allah ya ce walaisa zakaru kal unsa, mace da namiji fa ba ɗaya ba ne. Malamai suka ce wannan alif da lam ɗin tana nuna ma istighraqul jinsi, a duk halittu macen da namijinsu ba ɗaya ba ne. Kuma wanda yake kiwo ya san haka. Ko me kake kiwo, ka kalle su, za ga da mace da namiji ba ɗaya ba ne, ɗabi'arsu da komai nasu ba ɗaya ba ne ba. To kaga wannan kuma raddi ne ga jahilan da suke cewa wai ita mace tana ɗabi'ar ta ne yanda take yi saboda society ya markaɗar da ita ta zama haka, namiji ma yana ɗabi'arsa ne yanda yake saboda haka society ya gina shi a kai. To wane society ne a cikin kaji? Wanne ne a cikin tattabaru? Wane society ne, social interaction ne a tsakanin dabbobi ake iya gane ɗabi'ar mace da namiji daban-daban? Hatta wild animals, dabbobin daji, za ga mace ɗabi'arta daban, namiji ɗabi'arsa daban. Kai, hatta a sauro, macence shegiya ita take sa mana malaria. Shi kuma namijin suka ce sai dai ya fito ya tada ƙura, amma ba abin. Allah ice walaisa dhakaru kal unsa, mace fa ba irin namiji ba ne ba. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa tsiran ɗan adam ya rayu bisa tsari cikin manufa mai kyau, society ya zauna lafiya, sai ɗan adam ya fuskanci wannan bambancin tsakanin mace da namiji, kuma kowanne daga cikinsu an bar shi a kan inda Allah da manzon Allah suka bar shi. Amma ƙoƙarin cakuɗa su kamar yadda Turawa yanzu suke yi, wannan babu abin da zai jawo sai ruɗani, kamar yadda suke a ruɗe Turawa. Akwai wani abu da yanzu Turawa suka shigo da shi, artificial intelligence. A jikin application ɗinka na WhatsApp akwai shi. Nakan yi awa 2, 3, 4 ina hira da AI. Akwai lokacin da muke tattaunawa da AI, kaga dai robot ne, kwamfuta ce, akan gender equality. Da na tasa hirar muka tafi wata gaba, AI da kansa ice in fa aka zo wannan harkar nima ana ruɗa ni, a ce a cakuɗe mace da namiji a kasa bambancewa. Saboda fa hauka yanzu a Turai, wai ni yanzu wai ba za ka kallon ka ce min namiji ba. To menene ni? Wai a tambayan, in aka tambayan me kai, sai na ce mace ne, to ni fa mace ne. In muka ga wata mace, mecece ke, sai ta ce namiji, to ita namiji ce. Akwai kuma wanda an ce kai menene, sai ce a ban tabbatar ba, har yanzu ina bincike. To shi ma a haka bai tabbatar ba, har yanzu yana bincike. Wai baka lura da abin da Allah ya ce ba, inhum illa kal an'ami balhum adall. Ce kai, su fa arnan nan kaman dabbobi suke, sai ce kai, gara ma dabbobi. Yanzu an wannan ba gara dabbobi ba?
Yanzu dabbobi, rago da tinkiya, suna kasa bambancewa wai kai ne rago, ni ne namiji, ni ne tinkiya. To bayan da za a yi ɗan adam ya zauna lafiya sai ya fahimci wannan kuma ya bar tsarin Allah a yanda yake. Dole ne a bar kifi a cikin ruwa, a bar daji, a bar zaki a daji. Tsuntsu ya yawo a sama, in ya sauko ya linƙaya a ruwa, mutuwa zai yi wallahi. Haka in kifi ice kai dan shi ya ishe ni, ya fito waje, to halakarsa ta zo. Yanda Allah ice wa mata wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, ko dai su zauna a haka ko su fito su halaka kamar yadda muke gani suna halaka, ko su zauna su yi rainon ‘ya'ya, su kula da tarbiyyar al'umma, su yi wa Allah ɗa'a, su zauna lafiya, ko su ce what man can do, woman can do better. Za su gani, za su gani. Ai yanzu har sun fara complain a America, amma mu ƙananan arna a cikinmu yanzu ne ma suke ɗauko mana wannan tunani suna kawo shi cikinmu. Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani cewa wato ainihin a wannan zamani da muke rayuwa, za mu tarar ana ta ƙoƙarin wai sai an sa mana tunani cikin cewa da mace da namiji wai abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, babu wani da yake gaba da wani, 50-50, ma'aunin ɗaya ne, ba za a bambance ba. Bambancewa kuma wai wannan cin mutuncin mace ne, wai wannan zaluntar mace ne, wai wannan kaza ne. Idan kai irin wannan magana, maganar fa tana komawa ne kan Allah, tana komawa ne kan manzon Allah, don su suka bambance tsakanin mace da wato ainihin namiji. Wannan tunani kafirci ne, wannan tunani almaniyanci ne, aƙida ce ta secularism suka fesa ta a cikin mutane. Waɗanda suka fara fesawa Larabawa da mutanen Asia. To mu ma yanzu an feso wa baƙaƙe, duk da cewa alhamdulillahi har yanzu a duniya waɗanda ba su yadda da wannan iskancin ba su ne baƙaƙe. Baƙaƙe a dunƙule, wato muna da resilience, muna da resistance. Idan ka koma tarihinmu, malam, tun kafin mu musulunta mu ba ma ɗaukan iskanci. Ba kowane rashin mutunci za ka ɗebo ka kawo wa baƙi kawai ya runguma ba, sai dai kuma in ya tashi runguma kuma ba ɗan iska kamansa. To yanzu wannan aƙidar tana nan tana cin kasuwa a cikin musulmi, musulmin da fararen da baƙaƙe. Abin da yake ta yawo kenan. Idan wallahi billahi azim wannan aƙidar ta 50-50, ta feminism, ta gender equality, wallahi babu wata tashar gidan rediyo a garin nan face tana tallanta. Ka sani ko baka sani ba, babu wata tasha ta talabijin face tana tallanta. Ballantana social media. Fina-finan da ake turawa mata gaba ɗaya, ba wani series da ake face sai ka tarar da topic na gender equality, na feminism, na LGBTQ in disguise a cikinsa. Sai dai matsalar mu ba mu damu ba. We never question, ba ma questioning ɗin abubuwa. Why kaza? Me ake nufi da kaza? Ba ruwanmu kawai. Mun zuba ido, sai mun ji kawai gidan ya rufta mana, lokacin kuma za mu fara ai ƙoƙarin a tono juna. Ya ku ‘yan uwa masu girma, wannan aƙida kafirci ne kuma yana yaɗuwa a cikin musulmi. Saboda yaɗuwarta da muke gani ne cewa 50-50, maza da mata ɗaya ne, muke ganin ana fito da mata ana sa su a harkar siyasa. Abin da zai baka mamaki, i tashi hankalinka, isa ma takaici, ai in an ce arewa ana maganar musulmi ne, in an ce kudu ana maganar arna ne. To za ka ga 'yan arewa sun ma fi zaƙewa akan tura mace ta.
Ta yi shugabanci, su da suke musulmi. A arewa ne aka samu wadda saura ƙiris ta zama gwamna. Sun fi mu wai musulmi, mu muka fi zaƙewa akan abin da ya saba wa addinin. Abin mamaki da tashin hankali, a wannan garin na Kano, garin addini da ake alfahari da musulunci a garin, kawai ɓul sai muka ji wai ga wata can wai ta zama ciyaman ɗin ƙaramar hukuma. To muna da saƙo da za mu isar. Kamar yadda suke jin suna da freedom of expression, suna da freedom na politics, kafirci ya ba su dama, mu ma the same kafircin ya ba mu dama kuma mu faɗi addinin. Muna da koyarwar manzon Allah a hannunmu, sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, ku biyo ni mu tafi cikin Sahihul Bukhari, mu tsaya akan hadisin Abubakar. Wata tafiya ce za mu yi ta da ku a cikin tarihi. Mu koma baya-baya rayuwar Sayyidina Usman. Sayyidina Usman, khalifan manzon Allah na uku, sallallahu alaihi wasallam, wanda 'yan zanga-zanga suka je suka kewaye gidansa a tsakanin watan Zulhijja, Zulqa'ada. A lokacin matan Annabi, ummahatul mu'minin, sun fita sun tafi garin Maka aikin hajji. Wasu daga cikinsu suka hana shiga gidan, har ruwa da abinci ba a kai masa. Ɗaya daga cikin matan Annabi, ita ce maƙociyarsa, ita take sa tsani ta miƙa musu ruwa da abinci. ‘Yan zanga-zanga kenan, Ya'juju wa Ma'ajuji. A ƙarshe suka yanka Sayyidina Uthman, yankan rago suka yi wa Sayyidina Uthman. Hankalin duniyar musulunci ya tashi. An yanka sarkin manzan Allah, an yanka khalifan manzan Allah na uku, an kashe amirul mu'minin. Duniya ta miƙe akan ƙafafunta. Ba a zama babu shugaba a musulunci. Sai aka ruga aka yi wa Aliyu ɗan Abi Talib mubaya'a. Ya ce, ni ba zan yadda a yi mun mubaya'a, ina jin kunyar a yanka wanda manzan Allah ya ce mala'ikun Allah suna jin kunyarsa, kuma yana kwance ba a je an binne shi ba, ni kuma wai a yi mun mubaya'a na zama na turmushe kujerarsa. Ice ba zai yiwu ba. Aka je aka binne Sayyidina Uthman. A gurin binne Sayyidina Uthman an yi batannaka, aka hana a binne shi ma a inda ake binne musulmi. Bayan an binne Sayyidina Uthman, aka zo aka ƙara matsawa Aliyu ɗan Abi Talib, aka yi mar mubaya'a, ya zama shugaba. Ya ɗauke hedikwatar musulunci daga Madina ya mai da ita Kufa. Waɗanda suka yanka Sayyidina Uthman suna nan suna yawo a gari. Sauran sahabbai sun zuba ido suna jira a kama waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman a hukunta su. Ali ɗan Abi Talib kuma yana ganin sun shiga gwamnati, suna da mabiya, suna da yawa, cewa za a kama su yanzu a ce za a hukunta su, wannan zai haifar da ruɗani da fauda, daula ta rikici. Har wata 4 bai ɗauki mataki ba. Talha bin Ubaidullah, Az-Zubairu bin Al-Awwam suka ga wannan fa ba zai yiwu ba fa, muna gani an kashe Sayyidina Uthman, Aliyu kana mulki baka ɗauki mataki ba. Sai suka fita suka tafi wajen uwar muminai Aisha radiyallahu anha. Ita kuma tana Makka ta je aikin hajji. Suka tare ta a can, suka yi mata bayanin me yake tafa da su. Suna so ne su taimakawa Aliyu a kama waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman a hukunta su. Ta ce wannan haka yake, abu ne mai kyau. Suka ce to yanzu mu tafi Basra mu samu sojoji da kayan yaƙi na yin wannan aiki. Sai suka wuce suka tafi Basra. Labari sai ya riske Aliyu ɗan Abi Talib cewa ga Talha bin Ubaidillah, ga Az-Zubair bin Al-Awwam, ga Aisha can sun tafi Basra. Sai yake ganin wannan ƙoƙarin raba kan al'ummar musulmi ne, yake zaton za su je ne su ƙwace Basra su kafa wata sabuwar daula a wajen. Sai ya fita da runduna.
Ya bi su. Abin da ya faru ya faru, aka yi yaƙi, aka zub da jinin musulmi. Ita ke ake cewa waƙa'atu Jamal. Wannan waƙa'atu Jamal an ce da ita waƙa'atu Jamal ne saboda Aisha radiyallahu anha ta je ne akan wani raƙumi a cikin haudaj, wani haudaj na ƙarfe. In an ce haudaj, darbuka, wani ɗan ɗaki ne da ake sa mace a ciki don kar a ringa ganin ta ana tafiya, sai a ɗora a kan raƙumi a kai ta ji har aka jefo haudaj ɗin. To wannan yasa ake ce da ita waƙatu Jamal. Lokacin da Aisha radiyallahu anha suka fito za su tafi Basra domin yin wancan aikin, Abubakar shine zai ba mu labari yanzu. Na karanta mana hadisin za mu fahimci me yake so ya ci. Abubakar radiyallahu an ice: laqad nafa'ani Allahu bi kalimatin sami'tuha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ice wata kalma, wani bayani da na ji daga bakin manzon Allah ya amfane ni, in ji wato ainihin Abubakar. Ice ayyamal Jamal, lokacin rigimar waƙa'atu Jamal, wannan hadisi na manzon Allah ya taimake ni. Ba'da ma kittu an alhaqa bi ashabil Jamal, lokacin da na yi nufin nima na yi janjami nabi ashabul Jamal, su ne su Talha bin Ubaidillah, su Zubairu bin al-Awwam, su Aisha radiyallahu anha, in goyi bayan su a tafi Basra, sai na tuna hadisin da na ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice da na yi nufin in fita fa uqatila ma'ahu, na je ni ma na yi yaƙi tare da su. Ƙala Abubakar, ice lam abin da nake gaya muku na ji daga bakin manzon Allah gashi. Ice lamma balaga Rasulallahi, yayin da labari ya iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna ahla Farisa, cewa mutanen Farisa, kaga dai arna ba musulmi ba, qad mallaku alaihim binta Kisra, sun ɗora ‘yar Kisra yanzu ita ce shugabarsu. Lokacin da labarin nan ya iske manzon Allah, to shi kuma wannan me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 10 bayan hijira, daular musulunci ta tsaya, sai ya ringa raba wasiƙu yana kiran dauloli zuwa ga addinin Allah ko kuma su ji takubban sojojin musulmi a kansu. Lokacin da aka kai wa Kisra, sarkin Kisra, wasiƙar manzon Allah, sai ya yayyaga ta ya watsar, yi rashin mutunci. Sai Allah, annabi ma addu'a, ice Allah ya kyakketa mulkinsa. Yana nan yana mulki, kawai sai ya gamu da wani ɗa, ɗan son mulki, sai ya bibici ‘yan uwansa ‘ya'yan Kisra gaba ɗaya, sai da ya kashe su. Ya zo kan uban nasa ma, shi ma ya bi wata hanya ya kashe shi. Da uban ya lura ɗansa kashe shi zai, shi ma sai ya sa masa guba a abinci, ɗan ya ci. Bayan mutuwar uban ‘yan watanni kaɗan, wata 6 ko 4, shi ma sai wannan ɗan da ya kashe ‘yan uwansa sai ya mutu. Sai ya zama na gidan wannan sarki babu ‘ya'yansa gaba ɗaya sun ƙare. Shi kuma wannan sarki da ya sa aka sa wa wannan ɗan sarki da aka sa wa guba a abinci yana da ‘ya. Su kuma mutane ba sa son mulkin ya bar gidan wannan sarki. Sai suka ce to yanzu bayan da za a yi, kawai a naɗa Nuran ta zama ita ce shugabarmu. Sai suka naɗa ta. Ashe addu'ar annabi ce take bin su. Sai labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun naɗa mace fa ita ce shugabansu. Ƙala, sai annabi ya ce, lan yufliha qaumun, ba za su taɓa yin dace su yi nasara ba, ƙaumun, waɗansu mutane ko suwaye, wallau amrahum ra'atan, da suka naɗa mace ita ce shugabarsu.
Wannan kalmomin manzon Allah.
Za ka iya tarar da wani munafiki Maƙiyin Allah mai lallauya hadisan manzan Allah sai ce, a ai babban shugabanci aka hana, kamar a ce gwamna ko shugaban ƙasa. Ƙarya kake. Abubakar me yasa yake gaya mana wannan magana? Da 'yan Jamal suka fito ne, sai ga za a fita ne a ƙarƙashin shugabancin Aisha. Kai yanzu a garinku akwai wata mata da ta kai Aisha matar manzon Allah? Aisha bai gani ita ce shugabar fa, da malamai suka ce an rawaito 1/4 addinin musulunci ne daga Aisha. Aka tambayi manzon Allah, wai wa ka fi so duk duniya ne? Ice Aisha. Sahabbai suka ce in muka yi saɓani, wani hadisi ya rikice, hukunci ana batannaka, sai mu tashi wani mu ce aje a tambayi Aisha, wadda annabi ya mutu a ƙirjinta, a ɗakinta, ranar kwananta, abin da ya shiga bakinsa na ƙarshe yawunta, kuma da yawunta zai tashi ranar alkiyama. Ita fa Abubakar ya gani an naɗa a shugabanci, shugabancin daula? A'a, shugabancin wata tafiya za a je a yi sulhu. Ya karanta wannan hadisin, ice annabi ya ce mutanen da suka sa mace ita ce shugabarsu ba za su taɓa nasara ba. Su ma wannan local government ɗin da su da waɗanda suka naɗa ta, muna gaya musu mu mun yi imani da manzon Allah, wallahi ba za ku taɓa nasara ba, kuma wallahi ba za ku taɓa ganin daidai ba, duk wanda ya ɗora su. Shi kuma wanda yake ganin zai karyata manzon Allah ya goyi bayan su, wannan kuma abin da ya shafe su ne. Mu dai mabiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dama waɗanda suka naɗa wannan matar ta zama chairman ɗin local government, dama mu muna zargin su da a harkar siyasar su babu ruwansu da maslahar addini. Kuma duk gari ka je ka lura, za a ga akwai 'yan siyasar da sun zamu da maslahar addini, akwai wanda ba su damu da maslahar addini ba, kawai biyan buƙatarsu. Za su iya cin mutuncin addini, su ci mutuncin malaman addini, su ci mutuncin ɗalibai, su ci mutuncin kowa saboda siyasarsu. To a nan garin irin waɗannan su ne suka naɗa wannan, ita ce ta zama ciya. Kuma wallahi billahi azimu, wannan local government ɗin ba za ta ga daidai ba har abada, har sai wannan matar ta sauka. Allah ya shiryar da mu, ya datar da mu, ya sa mu ringa wa manzon Allah da'a, ya sa mu rayu da littafin Allah bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirye mu, ya shiryi fanɗararrun cikin mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.